An gane Hausan? Wai ranar Juma'a da mai martaba sarkin Kano ya zo, sai wani babban mutum daga Kanan ranar Asabar, ranar Lahadi sai ya kira ni. Sai ya ce min, da bayan mun gaisa, ban da na bashi amma na ga sunan shi. Da na ga sunan shi sai na ɗauka. Babban mutum ne, yana cikin malaman Kano, yana da ilimi na addini, yana da ilimi na boko, babban ma'aikaci ne a gwamnati, yana da alaƙa ma da sarautar Kano. So da haka sai ya kira ni. Da muka gaisa sai ya ce min ya ji an ce sarkin Kano, ba da sarkin Kano ya kira shi ba, da wata kalma ya kira, ya zo guri na. Sai na ce eh, ƙwarai da gaske. Sai ya ce to ba a tare da mu kenan. Na ce a ai wanda di ya taso ya zo gurinka, a al'ada ma na Hausa, a maguzancin Hausawa suna cewa me? Baƙonka annabinka. Ba sun ce wai baƙonka annabinka na wai ka anshi saƙon annabta ba, ma'ana in annabi ya zo gidanka ai za ka martaba shi, ka girmama shi. To abin da Bahaushe ke nufi kenan, in baƙo ya zo gurinka ka girmama shi, ka martaba shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gidan da ba a saukar baki, gidan da babu maraya a gidan, wannan gidan albarka gidan kaɗan ce. Saboda haka me yasa maka ta ɗaukaka? An san baki. Baƙin da suke zuwa sabahan wa masa'an, lailan wa naharan, shita'an wa saifan, alami daris sana, kowane lokaci baƙi na zuwa maka, shi sa albarka ta yi yawa. Sai na gaya mishi haka. Sai na ce mishi kuma ya yi haƙuri tunda dai Allah ya sa mun yi magana. Sai ya kashe wayan. To da ya kashe, ni kuma ka san ni da wani lokacin ban da haƙuri irin wannan. Sai na yi mishi voice note, na aika mishi. Na ce mishi ina so ya san a gidan sarautan Kano akwai wani abu wanda Shehu Usmani ya roƙa tun farko. Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo, ‘ya'yansa uku suka yi sarki. ‘Ya'yansa uku suka yi sarkin Kano. Na farko Usman Tsoho ya yi sarkin Kano. Shi ake cewa Maje Ringim. Na biyu Abdullahi Maje Karofi ya yi sarkin Kano. Na uku sarkin Kano Muhammadu Bello ya yi sarkin Kano. Dukkan su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkan su ƴaƴan Malam Dabo ne. An gane Hausan? To da suka yi sarautar Kanan nan ya aka yi? Dalili shine an yi haihuwa na farko ya sa sunan Usmanu, shine sarkin Kano Usman na farko. Ya aika mushi Usmanu, Allah ya ce Allah ya sanya musu albarka. Aka yi haihuwa na biyu, ya aika wa aka samu, aka ce Abdullahi. Ya ce to Allah ya mushi albarka. Kaga ya sa sunan Shehu Usmanu, ya sa sunan Shehu Abdullahi na biyu. To da aka yi na uku ya sa sunan Muhammadu Bello, sai Shehu Usmanu ya addu'a ya ce Allah ya ba su dukkan abin da ya ba Usmanu, ya ba Abdullahi, ya ba Muhammadu Bello. Wannan addu'a sai ta bi su, su uku a jere suka sarki, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Bayan su, bayan Abdullahi Maje Karofi da ya shine na biyu, sai Muhammadu Bello. Lokacin da sarkin Kano Muhammadu Bello ya zama sarki, sai ya zo da wani tunani saboda yana turakin Kano. Akwai ɗan Lawan Yusufu, shi ɗan Lawan Yusuf ɗan sarkin Kano Dabo ne. Akwai ga wasu abubuwa da shi sarkin Kano Bello yake ganin ba a kyauta mishi ba, duk da fayin shi ne uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai yana ganin da shi Abdullahi Maje Karofi wanda shi Bello ya gada, da shi Usman Tsoho na farko, musamman ma dai shi Abdullahi Maje Karofi yana ganin sun danne shi, an ƙi bashi babbar sarauta. Shi Abdullahi Maje Karofi yana da 'ya'ya kusan guda 100, fiye da 72 duk maza ne. Saboda haka sai ya dinga yana zama sarki, shi sarki Bello sai ya dinga duk wani ɗan gidan Abdullahi Maje Karofi sai ya ringa cire shi daga sarauta. Duka ya cire su Galadima Yusufu, su wane ne, su wane ne, duka ya dinga cirewa. Bayan ya gama cire su daga sarautu gaba ɗaya, sai kuma ya zo ma ya ringa aikawa in kana auren 'yar Abdullahi Maje Karofi sai ce ka sake ta, in ba ka baka ba ƙasar Kano. Duka sai da yasa aka sako 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi suka taru a gidan Galadima Yusuf wanda yake shine babban wansu. Ana nan, ana nan suka yi ta haƙura a haka. Shi Galadima Yusuf zai tattara su duk Juma'a su je su gaida sarki. Suna zuwa sarki zai kirne, ba zai saurari kowa ba, amma dai za su yi gaisuwa. Yau kanin mahaifinsa ne fa, kanin mahaifinsa ne. Amma haka ya dinga musu, haka suka yi ta haƙura, suka yi ta haƙura, suka yi ta haƙura. Wannan haƙurin da suka yi ya zamanto dalilin da bayan ya rasu, akwai kisa da na bayar ai lokacin da kwanakin baya da ne magana akan rikicin sarautar Kano da aka yi basasan Kano. To bayan ai dalilin yin basasar Kanan kenan. Bayan an yi yayi ta musu abubuwa, ya musu abubuwa, Aka zo mutanen Argungu da Kabawa suka haɗa kai, suka zo suka yaƙi a sarkin musulmi. Lokacin sarkin musulmi Abdurrahman ɗan Atiku, Abdurrahman ɗan Yankasko kenan. Da suka zo lokacin sarkin musulmi Abdurrahman yaƙi ya ga zai ci shi, ya nemi taimako Kano, sai sarkin Kano Muhammadu Bello ya tura ɗan shi Muhammadu Tukur. Jarumi ne, ya taimaki sarkin musulmi, aka yi nasara. Sai mai alkawarin zai bashi sarautar Kano. Mun karanta labarin, anna ba da kisa anan. Bayan ya dawo, Muhammadu Bello ya rasu, sai aka ba Tukur sarautar Kano. Da aka ba Tukur sarautar Kano, su kuma sai suka ga a to yanzu sun yi haƙuri da ƙanin ubansu, ya sa an sako ‘'ya'yansa daga gidan aure, ya tuɓa rawunansu, ya musu duk abin da za a yi na takawa, yanzu in suka bari ɗan shi kuma ya hau, ai abin da zai wuce wannan. Saboda haka sai suka shirya gaba ɗaya suka bar Kano, sai suka koma wani gari da ake kira Takai, suka zauna a nan, suka yi sansaninsu, su yi noma, su ci abinci, suka ci gaba da ibada, su zo zaure su karantar in damuna ta wuce. Ya koma kawai ba wani abu da Galadima Yusuf yake sai wannan. To ana nan sai shi sarkin Kano Tukur sai kuma ya ga to shi mutane suna ta komawa, sai su bar Kano sai su koma Takai, sai su bar Kano sai su koma, sai su ce ga inda tsoron Allah yake, ga inda addini yake. To sai aka yi doka, duk wanda ma ga ya kama hanyar gabas da Kano a kama shi. To mutane sai suka ringa dabara, sai su bullo ta hanyar BUK, kaman hanyar BUK, hanyar yamma kenan, sai su zagaya, sai su koma su je can su same shi. Wasu ma sai sun yi nisa, su zo kaman Gwarzo, su bi ta Bici, su zagaya su koma Takai ɗin. Haka suka dinga yi. Wasu kuma su zagayo su bullo ta gefe, ta irin gefen Rana ko wani makamancin haka. To aka dinga wannan har dai aka zo aka yi yaƙin basasa. Wannan yaƙin basasan da aka yi, an wahalar da su, mutane suna tausaya musu, an wulaƙanta su, an nuna musu ba su isa ba, an taka su, an kaskantar da su. Sai Allah ya zo ya ɗaukaka su. Sai ya zamana shi Abdullahi Maje Karofi da aka zo ɗan shi Alu Mai Sango ya sarkin Kano, shine ƙaramin sa ma. Me bayan ya ba sarkin Kano, da Turawa ma suka zo suka cire Alu Mai Sango, sai suka ɗauki Abbas wan Alu ɗin suka ƙara naɗawa. Bayan ya rasu suka naɗa Usman ɗan Tsoho, Usman na biyu kenan. Duka 'ya'yan waye? 'Ya'yan Abdullahi Maje Karofi ne. Me yasa? An ƙasƙantar da su, an raina su, an nuna ba su da komi. To haka wannan abin na yanzu yake faruwa. Abin da na gaya mai kenan, na ce yanda kuke nuna ma shi sarkin Kano Aminu cewa bai da kuɗi, bai san kowa ba, ba shi da kaza, bai da kaza, na ce wannan shine dalilin ɗaukaka shi in ba ku sani ba. Kuma wannan shine dalilin da Allah zai riƙa mishi. Na ce kuna kallo za ku koma gefe yana sarautan kanan bayan da kuka iya. Na ce mishi kuma tunda ka yi karatun addini, ka nemi littafai guda uku injini. Na ce ka nemi littafin Zannati. In ka nemi littafin Zannati, ka nemi littafin Mambo Usulul Hikimati na Duhi, ka nemi littafin Albuni Shamsul Ma'ariful Kubra, ka ga menene sirrin 63. Na ce ai kun yi kuskure tunda kuka bari ba ku kawo rigimar tube shi ba sai da aka shiga wannan shekara ta 2024. Da 23 kuka yi, to da shine akwai mishkila. Amma tunda kuka bari har ta tsallako nan, to ba wani mishkila. Na ce ka duba tarihi, shi baban shi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero an naɗa shi 1963. Shi sarkin Kano yanzu na yanzu shekarar shi 63. Shi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya haifi ‘ya'ya 63. Na ce mishi ka duba menene sirrin 63 nan. Shehu Usmanu ya rayu shekara 63, manzon Allah ya rayu shekara 63. Na ce ka je ka duba sirrin 63. In ka sani shi kenan, sai ka je ka duba bayanin da na maka. In goma ka sani ba, to da Allah ka bugo waya ka tambaye ni, ni zan maka bayanin 63, ka san menene ma'anan 63 nan. Eh, wannan ita ce 63. In bai sani bai je ya bincika. Kuma a sunan Allah 63 nan da Hamidu da Baɗinu dukkansu 62 ne. In ka ce Hamidan sai ya zama 63. In ka ce Baɗinan sai ya zama 63. To a Hamidu ɗin nan yaban da kuke ganin mutane suna mushi, to akwai baɗinan, akwai wani ɓoyayyen sirri da Allah ya bari akai. Amma menene ɓoyayyen sirrin nan? Munafukai ba za su so shi ba. Ka duba Alƙur'ani, sura ta 63 ita ce suratul munafiquna. To ku munafukai ba za ku so shi ba. Haka nace mushi. Nace ka duba, kuma in kana da wani bayani, duk sanda kake da bayani ka kira ni, ni zan yi maka bayani akai. Na ce mishi ba wai mun yi shiru ba mu nuna muna ɓangare kaza ba saboda me? Saboda zama lafiya, saboda wani abu. Mu na ce mishi amma wallahi duk wanda ya nuna yana ƙaunar mu, Wallahi sai mun nuna muna ƙaunar shi. Babu wanda ya isa a sararin duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya nuna yana ƙaunata ni Muhammad Awal, wai in nuna ban ƙaunar shi, wallahi ba zai yiwu ba. Ko in ji kunyan nuna ina ƙaunar shi, wallahi ba zai yiwu ba. In dai ka nuna kana ƙaunata, in kana gaskiya zan tabbatar da cewa kana kan gaskiya, zan goyi bayan ka. In kayi kuskure zan nuna kayi kuskure, zan maka gyara. Amma wallahi ba wanda yake ƙaunata da zan ɓoye yana ƙaunata, babu shi wallahi. Ba abin da wani zai mana, ba wani izza da wani mulki da wani zai yi. Mulki gaba ɗaya, gaba ɗaya zallallaha haibatul mulki. Duk wani mulki a gaban manzon Allah a kaskance yake. Duk wani mulki, duk wani sarki, duk wani mai iko a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaban manzon Allah ba kowa ba ne. To a gaban jinin annabi ma wallahi ba kowa ba ne. Dole wanda ya nuna yana son mu, muna son shi, kuma za mu bi shi, za mu yabe shi. Kuma yanzu ma mu muka dasa addu'a. Da na tafiyan nan Iran, akwai Ayatollah da muka yi magana da shi akan wani abu da ya shafi maganar sarautar Kano. Akwai abin da na ɓoye, na daɗe ban faɗa ba. Har akwai wani da muka yi magana da shi, shi wanda ya mun wannan magana, akwai wani da kamun shi muka yi magana da shi, na so na gaya mishi, Allah bai sa na gaya mishi ba. To amma tunda abin ya zama haka, to yanzu mu za mu fito, ba dai fito na fito ba ne. Su suna da kuɗi, mun yadda, mu kuma muna da Allah, mun tsaya a gurin Allah, za mu ci gaba da gaya ma Allah. Kuma mun san wallahi Allah zai taimake mu akan abin da muka samu gaba in Allah ya so yadda. Na ce mishi abin da muke godiya ga Allah shine Sarkin Kano Aminu bai cikin wanda suka ce a janye tallafin mai balle talaka ya wahala. Na ce ka san wanda nake nufi, wanda tun lokacin Jonathan yake cewa a janye tallafin mai don talaka ya wahala. Na ce to mun gode ma Allah da Sarkin Kano Aminu bai ciki. Na biyu, mun gode ma Allah da Sarkin Kano Aminu bai shiga cikin waɗanda suke cewa wanda aka sace musu ‘ya'ya aka kai su kudu aka siyar a kama iyayen ba, maimakon a kama wanda suka yi sata, saboda rashin adalci. Mun gode ma Allah ba shi ya faɗa haka ba. Mun gode ma Allah ba shi ya ce wanda matar shi suka samu saɓani ya mare ta tarama ba, shi bai ce haka ba. In mijinki ya mare ki, ki yi haƙuri, ki ban ma Allah, Allah zai saka miki. Mu abin da muka goyi baya muka ji daɗi kenan da ya faɗa haka. Na ce mishi kuma duk wanda ke Kano, ban cire ba kowaye, na ce mishi duk wanda ke Kano ban cire ba, na gaya mai, na ce har aljanin da ke Kano ya ci albarkacin Ado Bayero wallahi. Kowaye in dai yana Kano wallahi ya ci albarkacin Ado Bayero, ko ya sani ko kai ya sani, ko ya faɗa ko kai ya faɗa. Abubuwa da yawa Sarkin Kano in ya nemi alfarma wurin Babangida, to Kano za a ma, ba shi za a ma ba. Duk abin da ya nema, duk wanda ke Kano ya ci alfarmar mutum ukun nan. Ya ci alfarmar marigayi Dan Masanin Kano Alhaji Yusuf Maitamasili, ya ci alfarmar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ya ci alfarmar Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim. Wallahi duk Kano ya ci wannan, ko ya so ko ya ki. Na aika mai da wannan saƙon. Yana aika mai na ga ya delivering voice note na mushi, na ga ya delivering ya buɗe, na ce alhamdulillah shikenan. Ina sauraron ya bani ansa. Asabar, Lahadi bai bani ba, Litinin bai bani ba, Talata bai bani ba, gashi Laraba bai bani ba. In bai bani ba, zuwa sati mai zuwa zan ƙara aika mai da wasu sakonnin in bai blocking ɗina ba, dan ya san cewa ba abin da muke mu ala basiratin muke. Yawa, bayan da za mu ɓoye mai kaunan mu, mai kaunan mu muna son shi a ko ina. Yawa, yana magana a cikin maganan da ya faɗa wai ai shi Sarkin Kano Aminu sarkin cikin garin Kano ne kawai. Sai na ce mishi ya duba tarihi kamin daular Usmaniya, Faki ta ƙasar Zazzau da ƙasar Kano ce. In ka duba pre Usman bin Fodio jihad, zaka ga garuruwa da yawa da Kano ne suka zo lokacin jihadi, ba Kano ba. Lokacin colonialist, lokacin Turawan mulkin mallaka, akwai inda Kano ne aka yanke. Bayan Turawa sun tafi, pre independence, akwai inda Kano ne aka yanke. Kai hatta lokacin Babangida, Ringim da ƙasar Kano ce, aka yanke ta ta koma ba ƙasar Kano ba. Sai ya hana mutum ya zama sarkin Kano? Yanzu gwamnan Kaduna, gwamnan ina ake ce mishi? Gwamnan Kaduna, ko ba ka ake cewa ba? Amma da Kaduna ba haɗe take da Katsina ba? To da aka yanke Katsina, sai gwamnan Kaduna sai a daina ce mai gwamnan Kaduna? Ai kana nan a matsayinka na gwamnan Kaduna ko da Katsina ko ba Katsina. Saboda haka ko cikin ƙwaryar Kano aka naɗa ka sunanka sarkin Kano, to kana nan a matsayinka na sarkin Kano. Ko mu mai girmama mu, muna girmama shi, muna son shi, ko ba za mu ɓoye a gaban kowa ba. In kuma artabu mutum yake so, bismillah, ba ma shakka gaba da gaba da kowa wallahi. In dai Allah na tare da mu akan abin da muke kai, wallahi ba ma shakka gaba da gaba da kowa. Abin da muke shakka ya zama ba mu da gaskiya, ko kuma mu kai kanmu inda ba ƙaunar mu. Amma aka nuna ana ƙaunar mu, to ba za mu yi wasa ba. Wannan mu a nan muka tsaya. Allah ya datar da mu.
To mu tsaya nan ko sai mu tashi fa anhu lanal ahkamu bil adli urisat. Abinda muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Na san Malam Namir, kai da yake kana hawa ƙarfe, har Malam Bayar ma duka dai kowa san yanda dai aka samu kai a.